Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Hajiyan Dadi ta ce ni ga baki ɗayansu duk wacce ba za ta ba wa yaro na kwanciyar hankali ba a rayuwar shi, a shirye nake da ya sallame ta. Na gaji da goya wa ƙarya baya haka nan. Duk wacce ba za ta iya zama da kishi ba, hanya a buɗe yake gare ta. Ba zan yarda su tsiyata min yaro ina ji ina gani ba. Yanzu ki duba. A baya ina jin haushin wannan yarinyar Sa'ade akan gaskiyarta. Zaliha ta hana na fahimci komai a gidan nan don son kai irin nata da ‘yarta ke ‘yar don son kai irin nata da ‘yarta. Ke ‘yar taki da ko wayo ba ta da shi. Dan Zulfa na da wayo, yau gidan nan wa ya kai ta kusanci da yaron nan, amma wai da ita ake haɗa baki a cutarwa ɗan uwanta. Ji fa wannan magana yau babu daɗin sauraro ko kaɗan. Daga inda anti take ta ce a yi haƙuri Hajiya, an yi kuskure, sai dai a gyara kawai. Cikin ɓacin rai Hajiyan ta ce idan ma ba za su gyara ba, kowa ta fice ta bar min yaro na. Na gaji da fitinarsa haka wallahi. Duk wannan da magana da ake tsaye suke daga ƙofar shiga fat ɗin anti suke yin shi. Dan ba su shiga daga ciki ba. Suka yi mana sallama suka tafi. Muka rako su har gurin motarsu, sai faman faɗa Hajiyan Dadi ke yi. Ta ce don hauka kowa ta kwaso ‘yan uwanta a cika gida kamar gidan dambe. Kuna zuba wa mutane shaƙiyanci haka. Yaro na can wurin nema muku abin rufin asiri. Sam ba zan lamunci wannan halin ba a gidan nan. Mu dai muna tsaye, ni dai ban tanka su ba har suka fice. Hakan ma masu fitinar sai da Hajiya ta ga ba kowa a gidan suka ja motar suka tafi. Tun wannan lokacin na kula da kowa a gidan sha'anin gaban shi yake yi. Ba mai yi da ɗan uwansa a tsakani. Wanda na san na kwana biyu ne kawai, mai hali baya fasa halin shi ai. Na dawo school a gajiye, na shigo gidan na zauna gun anti muna ɗan hira, take cewa da ni gaskiya Rama, ni kan wai ya za a yi na samu wannan maganin da kika kawo min na daɗa sha? Dan na ji daɗin shi ƙwarai wallahi, kin ga na daina jin wannan yawan taunar jikin da sauransu. Gashi yanzu har na yi barci na normal har da safe. Na ce masha Allahu, dama haka ake so. Ka sha magani da zuciya ɗaya ba tare da ka tsaya kokwanto a kan shi ba. Na ce ni ko kin ga da shakku ma na kawo miki shi wallahi. Dan ban zaci cewa za ki sha ba anti. Yadda mutumin ya dinga ginda da maganin shi ya sa na siyo shi. Gashi kuma da kuɗi ƙalilan akan 2,000 na karɓo shi fa. Ta ce ka ji ikon Allah. Ka ji ikon Allah ba, ni kam ai yadda zan same shi yanzu na ci gaba da shan shi don ya min daɗi sosai wallahi. Wayata ne ya yi kuka, na ciro shi daga handbag ɗina da sauri ina ƙoƙarin duba wanda yake kira na a lokacin. Dadi ne, na gaida shi a cikin mutunci tamkar yana a gurinmu. Tare da mu yake tambaya ta kina gida ne Rama? Na amsa mai da i Dadi. Ya ce don Allah ki je fat ɗin Zulfa ki duba min yarinyar nan. Ba ta da lafiya wai in ji uwar. Dan na faɗa wa doctor ya ce a yi miki magana za ki fahimci komai a kai. Ina sauraron shi jikina ya yi sanyi. Na dai amsa mai da to a sanyaye na kashe wayar. Anti ce ke tambaya ta menene ya faru kuma. Dan ganin yanayi na a sanyaye na ce da ita wai baby ce ba ta da lafiya, na je na duba ta a fat ɗinsu. Yanzu doctor ya ce na duba na ga me ke damunta. Ta ce to ai sai ki tashi ki tafi tunda ya yi miki magana, kada ki yi laifi kuma a gurin shi. Daga fat ɗin anti na wuce zuwa wurin yarinyar dan na duba ta na gani. Na shiga fat ɗin gabana yana faɗuwa don yaushe rabona da na shiga gurinsu. Sallama ta biyu kamar babu kowa a fat ɗin, sai can da na sake wani sallama. Na ji ai aikinta ta amsa min. Ta ƙaraso muka gaisa da ita. Take cewa da ni lafiya dai ko? Tambayar ya ɗan sosa min rai amma na dake ina cewa ina baby ɗin da bata da lafiya? Ta ce tana ciki, bari na faɗa musu. Ta shige ta bar ni a tsaye, ta jima bata fito ba daga ciki. Sai can ga ta tana cewa da ni wai ki jira tana tafe yanzu. Na kusa kai minti 30 ina tsaye a inda nake sai ga ta fito da yarinyar a kafaɗarta. Tana ta faman wani yamutsar fuska, da gani dole ne ta fito ɗin. Na ce da ita ashe baby ba lafiya kuma? Ta ce i, ga ta doctor ya ce wai na kira ki, ban san ko za ki fahimta ba ma yadda take ɗin. Murmushi ne na ƙarasa zuwa inda ta ja ta zauna saman kujerar da ke kusa da ƙofar fitowar ta ɗakin. Na kai hannuna a saman jikin yarinyar na ji shi raɗau.
Na ji shi raɗau sosai na ce subhanallahi, ai fever ya yi mata yawa. Na duba bakinta da idonta gabana ya faɗi. Miƙo min ita nan na gani. Kamar ba za ta bani yarinyar ba na dai karɓe ta na fara cire mata rigar da ke a jikinta. A hankali take cewa zafin jikin da shi ta kwana. Haka na bata magani bai sassauta mata ba har yanzu. Na ce miƙo min towel da ruwan sanyi. Wani kallo ta watso min ta ce me za a yi da shi kuma? Na ce cikin daurewa zan goge mata jikinta ne don ta ɗan samu relief. Ta ce a yadda take ɗin nan kuma a zuba mata ruwan sanyi a jikinta. Na ce shi ne sauƙinta a yanzun ai. A'a, gaskiya ki bar shi, ba zan yarda ba. A zuba mata ruwan masu sanyi a jiki? Yadda take ɗin nan haka? Aikin baka haifa ba, ba za ka tausaya ba wanda ya haifa ba. Tunda ba a jeji na ɗauke ta ba, ko a jejin ne ma, ai sai da na sha wahalar zuwa ai ɗauko ta ɗin. Allah ya baki haƙuri, na ce da ita tare da faɗin baby Allah ya baki lafiya ko. Na juya na bar part ɗin dan yamma ya yi sosai a lokacin. Ban nufi gurin anti ba, na shige wurina na samu ta kawo min kayana da na bari a gurinta da zan tafi duba yarinyar. Na yi wanka na ɗauro alwala na nufi sallah don lokaci ya yi na magariba. Ina zaune ina lazumi na ji an shigo min ɗaki, kai tsaye na juyo ina kallon su. Rama, wai ki zo jikin baby ya rikice ki gani. Na ce Allah sarki, a kai ta asibiti. Dan ni ban taɓa haihuwa ba, ban san zafin yaro ba. Kuma ba aiki na sani ba. Dan ma kada a dame ni na jawo wayata na kashe tare da cewa Fatima ta rufo min ƙofar falo na da ke. Kallo na take cikin mamaki don ta san lokacin rufewa bai yi ba, amma babu yadda za ta yi, dole ta rufe ƙofar don ba fuskar tambaya. Yarinya ta miƙe kamar ta mutu, uwar ta sa hannu a kai tana faman kurma ihu. Don gidan ya ruɗe, ta kwaso ‘'yar raɓe-raɓe zuwa waje. An kira shi yana neman layina amma wayata a kashe yake bai same ni ba. Ya kira anti a rikice yana tambayar ta ina nake ne wai. Bai same ni ba, ta ce da shi ina ciki, ya ce ta duba ni. Baby jikinta ya rikice mata sosai, sun kira shi suna kuka. Da kanta ta fita ta duba yarinya ta ga yanayin da ke ciki, da sauri ta juya zuwa inda nake. Gashi wai motar uwar ba lafiya ya kwana 2 a ajiye. Part ɗina ta nufa hankali a tashe ta gan shi a rufe. Ta shiga buga ƙofar ɗakin sai bayan ɗan wani lokaci na fito da kaina ina tambayar ko waye. Jin muryar anti ya sa na buɗe ƙofar, cikin tashin hankali take cewa ki zo Rahama, baby ba lafiya. Na ce anti Allah ya sauwaƙe amma ba zan je ba gaskiya. Cikin mamaki ta ce saboda me Rahama? Na ce don ban taɓa haihuwa ba kuma ban san zafin ɗa ba. Ko inda ake ɗauko shi kuma ban san meye nake. Ban san zafin ɗa ba ko inda ake ɗauko shi ba kuma ban san me nake karantawa ba ne. Ikon Allah, yanzu dai don Allah Rahama yi haƙuri zo ki duba yarinyar nan dan dare ya yi sosai. Ban ƙi ta tafi na bi bayan ta muka tafi, daga ni sai ɗan rigar baccin da ke a jikina. Sai ihu da kuka muka samu suna yi sosai. Na ce wa 'yar aikinta ɗauko min spoon da sauri. Daga ciki ta juya da gudu ta ɗauko. Karɓar yarinyar ne na fara bata taimakon gaggawa da ya dace a yi mata. Na ce ɗebo min manja. Ta kawo min, na buɗe bakinta na ɗan ɗura mata sai ta ƙara miƙewa. Ta saki wani irin zawo mai wari. Ta miƙe da ƙyar na samu. Ta saki haƙoranta da ya cije guri ɗaya da farko. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke a hankali na ce a miƙo min ruwa. Ta miƙo min na shafa mata a babban yatsan ƙafarta. Sai ta saki ajiyar zuciya ta saka kuka cikin ban tausayi. Na ce da uwar a kai ta wurin likita ya duba ta zai fi. Ina faɗin haka na miƙe ina faɗin Allah ya sauwaƙa ya bata lafiya. Na wuce abina ban tsaya ba. Duk suka bi ni da kallon mamaki cikin damuwa. Dan suna son su yi magana amma na ƙi tsayawa a gurin. Cikin kuka Zulfa ke faɗin Rama, dan Allah zo ki duba min ita dan na yi kiran Dr. Mahmud ya ƙi zuwa, tun ɗazun nake kiran shi. Yana cewa na neme ki. Ban tsaya ba na shige abina wurin anti. Na faɗa saman kujera tare da lumshe idanuwana ina mai jin takaici a raina. An ɗan jima kaɗan sai ga anti ta shigo part ɗin tana girgiza kai take cewa kai, wannan yarinyar na jin jiki wallahi. Allah ya sauwaƙa, na ce daga inda nake kwance. Take cewa wai wayarki a kashe yake ne hala Rahama? Yanzu daɗin ku ya kira ni wai bai same ki ba. Na ce na kashe wayar ne anti, ba na son ya kira ni. Nan na faɗa mata abin da ya faru tsakanina da Zulfa. Ta ce da ni ba su da wayo wallahi. Wai gorin ciki ne da suke miki ke ce za ki ba wa kanki ko me? Jahilci fa na cin wa'innan matan. Kan baƙin kishi mutum ya dinga yi wa Allah izgili. Hakan yanzu gashi in ba fahimtar abin da ke faruwa ya ba, ran shi a hasale yake.
Yana ganin kin ƙi duba mai ‘yar ne shi. Na ce, "Anti, ba ki ga irin wulaƙancin da matar nan ta yi min ba da na shiga faɗinta. Duba yarinyar nan, almost 30 minutes ina tsaye ina jiran fitowarta. Na duba ‘yar ta fa." Ban ci gaba ba sai gashi ya kira anti a waya yana faɗin wai ina nake ne. Hakan take faɗa mishi ga ni zaune tare da ita, ya ce ta ban waya ɗin. Na karɓa. Ban ko gaida shi ba ya fara faɗa inda yake shiga ba ta nan yake fita ba har da faɗin. Dan ban san zafin ‘yar ba ne ya sa zan mishi haka. Ya san magani na ai tun da karatun da ya bar ni ina yi bai ga amfanin shi ba. Tun yanzu. Raina ya ɓaci ina sauraron shi, anti ce ta karɓi wayar a hannunta tana faɗin, "Haba bestie. Ka kwantar da hankalinka mana ka fahimci maganar." Ya ce, "Wacce fahimta zan yi har zan ce mata ga abin da nake so ta tsaya tana wa mutane wulaƙancin banza haka?" Ba fa wulaƙanci Rama ta yi ba bestie, uwar ‘yar ce ta nuna ba ta yarda Rama ta duba mata ‘yarta ba sai dai wani ya duba ta can daban. Kamar ya ba ta yarda ba, bayan mun yi magana yanzu take cewa support kawai ta ba wa yarinyar ta bar gurin. Ya kuke son ta yi da ‘yar da ta bar mata? Shiru tai tana sauraron shi don ta san yawo baya jin komai a lokacin. Sai ganin laifina kawai yake. Ƙarshe ma kashe wayar shi yayi ya bar ta da waya a hannu. Tana bin wayar da kallon mamaki. Dan ya ƙi ya fahimci maganar. Ta ce ƙyale ta da ‘yarta. Duk abin da za ta faɗa mai ita ta daɗe. Duk abin da za ta faɗa masa, ta faɗa masa. Ban daɗe a zaune ba na bar part ɗin zuwa nawa cike da ɓacin rai. Tun cikin dare ‘yan uwanta suka shigo suka kwashe su zuwa asibiti. Na sha zagi a gunsu sai cewa suke ban ki yarinyar ta mutu ba ai, dan ni ma ban da shi mu zama ɗaya kenan. Ni dai ban kula su ba, ban kuma je asibitin ba wannan karan. Na share su baki ɗaya, haka shi ma bai ƙara kira na ba tun wannan lokacin. Ni ma haka ban kira shi ba. Kwanan yarinyar 2 aka sallamo su, uwar ta ɗauki gaba da ni, ita ma Hindatu ba daɗi a tsakaninsu. Ina karatu na ina haɗawa da business ɗina, ban tsaya bin ta kansu ba. Ba ni ma da lokacin fitinarsu a raina. Abin da dai na sani shine idan ya dawo a haka yake da ni a ran shi. Tunda ya riga ya hau baya jin hakan ko kaɗan. Wannan yawan gorin da matan suke min ya fara damun rayuwata sosai. Har na fara tunani a kan shi. Yau ma bayan mun fito daga lakca ba na sallah, don haka na zauna daga wajen masallaci. Ina jiran fitowar Zara, ban san yadda aka yi na zurfafa a tunani ba har ta iso gurin tana magana da ni amma ban ji ba. Dafa ni tai tana faɗin, "Rama, me kike tunani ne haka har ina magana baki ji ni ba?" Murmushi mai kama da yaƙe na yi mata tare da sauke ajiyar zuciya ina faɗin, "Kin fito Zara?" Ta ce, "Wai tunanin me kike yi haka ne Rama, kada fa ki jawo kanki wani matsala a rayuwarki." Na sake sauke ajiyar zuciya na ce, "Zara, ni na shiga uku, yaushe zan fita a cikin fitinar matan nan na daji ne wai?" Rama, in sun fito min nan sun ga Allah ya ƙetare ni, gobe ma wani hanya ne za su ɓullo min da shi. Will you believe cewa yanzu kuma ƙoƙari suke su shiga tsakanina da antita ta hanyar yara, duk da na san cewa anti ba ɗauka za ta yi ba. Amma kuma yau da gobe bai bar komai ba. Gashi sai faman gori suke min wani hankaka mai da ɗan wani naki. A haka zan ƙare wurin bautar ɗiyar kishiya, dama kuma don shi aka ɗauko ni gidan. Kai, wannan akwai shegun duniya wallahi. So suke by all means sai sun shiga tsakaninki da anti Sa'ade. Ina ruwansu da abin da kike wa yaranta? Sun ga sun buga ta ko ina ba ku rabu ba. Shi ne suka biyo muku ta hanyar yara, suna so su ga kowaccen ku akan dole sai sun ga kun ɓata. Kin ga wallahi ki bar damuwa da maganganunsu. Rama, ki ci gaba da duban yaran tunda duk zigar da suke wa uwar bata taɓa ɗauka ba. Haka ke ma gazawarki a kansu daidai da rana ɗaya wani bai ba da gurbi ba a tsakaninku. Ki duba fa yadda yaran suka yi mugun shaƙuwa da ke, yadda ko uwar da ta haife su ba su shaƙu da su haka nan ba. Dan Allah Rama, kada ki yarda shaiɗan ya ruɗe ki. Ki zage ki ƙara jan yaran a jiki su jawo shi, in sun yi fushi su mutu mana mu gani. Munafukan banza da wofi kawai. Sanin da suke miki gorin haihuwa baki san ranar da Allah ya baki cikin ba. Kuma baƙin ciki za su yi su ce baƙin ciki za su yi. Za ki ce na faɗa miki wata rana. Sai kuma idan kin haihu sabon fitina zai fara. Tunda dai Allah ya fara baki, musamman ma in Allah ya fara baki namiji a gidan. Za ki ga sai sun fi haka tsanarki tunda halinsu ne hassada.
Ke akasarin mata irin haukar da suke kenan, sai su manta da cewa Allah ne mai bayarwa a inda ya so. Dan gani suke kamar ɗa namiji ya fi ɗiya mace. Dan jahilci, ke har fa gidajen talakawa da ba su da komai suna da wannan baƙin kishin tsiya a rayuwarsu. Nisawa na yi na ce kai Allah ya kyauta. Kawai ni wallahi suna ma son ruɗa ni yanzu, duk gidan ya fice min a rai gabaki ɗaya. Ta ce ke shi fa kishi dama abin da ya ƙunsa kenan. Ki ma kishiya ta miki ita ma shine kishin kawai, ba komai ba. Sai dai na wata ya fi na wata zafi ne kawai, amma kishi duk kishiya ba ta son ta ga kishiya ta fita ta fita da gashi ta ko'ina. Mun ɗauki lokaci sosai da ita muna hira, daga ƙarshe muka yi sallama kowa ya kama gaban shi. Tafe nake sai dai still ina tunani dan matsalar da muka samu da anti da safe a kan yara. Dan Nasir ya ce ba zai ci abincin da aka dafa mai ba, ya ishe shi. Shi ne na ce zan dafa mai wani ya je da shi. Sai ta min abin da bata taɓa min ba a kan yaran. Dan ta rufe idonta da ni da yaron ta mana tas, dan har cewa ta yi ai wannan hanyar lalata yaro ne na ɗauko ba yau ba. Tana lura abin da nake wa yaran baya mata daɗi a ranta. Na san ba komai ya sa yanzu take min hakan ba sai dan maganar da ya ɗan haɗa ni da Hindatu. Har take faɗin wai ta fahimci ni ba son yaran nake yi ba. Tunda kowa ya sani tarbiyyar lalacewa nake wa yaran anti. Dan su girma su lalace shine na fake da wai ni ina kular mata da su. Ko da na shigo kamar na shige part ɗina sai na ga rashin dacewar hakan. Ko ba komai bai kamata na biye mata ba. Na manta da halaccin da ta yi min ba a duniya. Ina shiga na samu tana waya tana faɗin ai ni yanzu kaina ya kawo wuta wallahi. Wani abun sam bai dace da yaro ba amma sai a ce wai a bar yaro ya yi shi.